Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abin mamaki ‘yan uwa, an ƙara samun ɗaya wani daga cikin malaman Wahabiya Salafawa ‘yan Izala wanda ake suna kiransa da suna Sheikh Alƙasim, wanda ya fito ya yi wa ‘yan ɗariƙa ƙarya ƙarara ƙarar ƙarya babu ɓoye-ɓoye a game da abin da ake gudanarwa a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan Sheikh Alƙasim ɗin ya fito ya bayyana cewa ya rantse da Allah duk wani maulidi da 'yan ɗariƙa suke cewa suna yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahi babu wani martaba da girma da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake faɗa. Kawai martabobin shehunnansu suke faɗa, shehu wane ya ce, shehu wane ya ce, shehu wane ya ce. Wannan shine yake ake abin da kawai ake yi a wajen maulidi. Har a fara a maulidi a gama gama ba za ka ji inda aka faɗi daraja da halayya da martaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kawai ana fakewa ne da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ana faɗan martabobin shehunne. 'Yan ɗariƙa kawai a wajen maulidi shehunnansu kawai suke nunawa, kuma ya rantse da Allah haka abin yake. Amma yanzu in Allah ya yarda za mu sa muku bayanan shi wannan malamin izalan a ji abin da ya faɗa, sannan kuma in yana gama bayani za mu kawo muku bayanan wasu daga cikin malaman ɗariƙa guda biyu kacal a taƙaice da suka yi a wajen Maulidin Manzon Allah. Bayanai ne na malaman ɗariƙa za a ji wanda suka yi a wajen Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za a ji ma tun da malaman nan suka fara bayani har suka gama sun kawo sunan wani shehi a ciki ko kuma kawai abin da ya danganci Annabi sallallahu alaihi wasallama suke faɗi a wajen maulidin nan, ba don komai ba don mu tsage gaskiya. ‘Yan uwa, dan Allah dan Annabi, kada ka gani kai ɗan izala ne ka ƙi yin adalci, kai ma kuma kada ka ga cewa kai ɗan ɗariƙa ne ka ƙi yin adalci. Dan Allah mu tsaya mu nutsu mu ji bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Bidiyon nan gaba ɗaya bai fita minti 10 ba, ba don komai ba don a tsage gaskiya, don a tsage gaskiya ‘yan uwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Na rantse da Allah, ko maulidin da ake cewa batun manzo Allah ake yi, wallahi ba gaskiya ba ne, batun shi hannu ake yi. An raba ne kawai. An raba ne da maulidin manzo Allah, amma ka je wurin batun shehannai, shehu ya ce kaza, shehu yayi kaza, shehu yayi kaza, amma wai maulidin manzo Allah kenan suke yi. Ko maulidi suke yi saboda Allah? Waye taba zuwa maulidi ya jayi batun manzo Allah da an haife shi rana kaza ka haife shi, sannan kuma wayanda suka mai wannan ababa, wayanda suka riƙa shi, ya aka yi ya zo ya girma ya ga Khadija, ya aka yi ya aure Khadija, ya aka yi addinin musulunci ya tafi. Na rantse da Allah baka jin wannan magana. She shehu ya ce, she shehu yayi kaza, she shehu yayi kaza.
Allah ya ce to duk gaba ɗaya mu tara hankalinmu mu dawo wurin annabin da shi ne kyau, shi ne kyauta. Sallallahu alaihi wa sallama. Fa ihsanuhu wal husnu fihi tanaza'a fa subhana man ma sha'a alaihi qadir. Wato kyautar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ihsaninsa suna jayayya a cikinsa. Kyau yana cewa kyauta na fiki, kyauta tana cewa kyau na fika a cikin Muhammadu Rasulullah. Annabi mai girma ne ƙwarai da gaske, sannan kyakkyawa ne, son kowa ɗin wanda ya rasa, yana cika ido ga kwarjini sallallahu alaihi wa sallama. Man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ma'rifatan ahabbahu, yaqulu la'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mithla. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya gan shi ba zata sai ya firgita saboda kwarjini, amma idan ya haɗa hulɗa da shi ya san shi, to sai ya so shi fiye da ubansa da uwarsa, fiye da 'ya'yansa da dukiyarsa. Duk wani mutum da zai sifanta maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da sahabi ne, ce maka zai kafin in gan shi ban taɓa ganin irinsa ba, bayan na gan shi ban ƙara ganin irinsa ba. Sahabbai masu girma, Allah ya ƙara musu yadda, sun kasa samun matsaya a wani sifar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ballantana mu.
Sun kasa faɗin sifofinsa, wato na kyawun halittarsa da irin kwarjininsa. Waɗansu daga cikin sahabbai in suka tashi faɗinsa sai ka ji sun ce ka annama siga min fidda, kamar Allah ya halicce shi ne daga far azurfa. Waɗansu kuma sai su ce kalkamar lailatul badr, kai ka ce wata ne ko wane wata daren 14. Waɗansu kuma sai su ce ka anna shamsa tajri fi wajhihi, kai ka ce rana tana wucewa ne ta fuskarsa. Waɗansu kuma sai su ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane walƙiya. An tambayi Bara'u Azib, aka ce a kana wajen Rasulullahi misla sayf, wai shin ku ne kuka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskarsa tana kama da takobi? Yace la, bal misla shamsi wal qamar, bari dai fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wane rana wane wata. Sai da Aisha ummul mu'minin, Allah ya kara mata yadda, tana cewa kuntu fil khayli fil ibrati fi hadhihi zulmati li bayan rasulillah. Na kasance ina zira zaren allura a cikin ramin allura a cikin dare mai duhu da hasken fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato babbansa Abu Talib yana masa kirari, yana cewa wa abyadu yustasqal gamamu bi wajhihi simarul yatama ismatul lil alamin. Jabir Samura ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi laylati bihyan wa alayhi hullatul hamra faj'altu anzuru ilayhi wa ila al-qamar fa lahu indi ahsanu min al-qamar. Yace wata rana na fito, wata ya cika ya batse saboda haske, daren 14, manzo Allah sallallahu alaihi ya yi kwalliya, ya ɗaura izari ja, ya yafa mayafi ja, ya yi ado asin da asin, sai na ga watan ya zama biyu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa. In na kalli sama sai in kalli ƙasa, in na kalli sama sai in kalli ƙasa. Da na da lissafi sai da na tabbatar wa kaina cewa wallahi watan na ƙasa ya fi na saman haske. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kowane ɗaya daga cikin sahabbai ya faɗa da harshe, wanda bai faɗa da harshe ba ya faɗa a zuciya, ya ce ma ra'aitu shay'an ahsana min rasulillah. Tun da baba ta haife ni ban taɓa ganin wani abu mai kyau ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba wani mutum mai kyau ba, wani abu mai kyau. Wannan abun gida ne, wannan abun fulawa ce, wannan abun mace ce, wannan abun namiji ne, kowane irin abu ne, ban taɓa ganin mai kyau ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallama ba wani wanzami da ya yi mai yanka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wani unguzama da ta yi mai wanka, ba wani manzami da ya mai yanka, ba wata reza da aka sa aka yanke mai cibiya. Ko da ya zo duniya makadu usurati da cibiya ta yankakka, wajen zakari ne yankakke, wajen wanka tsatsatsaf, har da mai da kwalli rangadadam. Kai kuma haka kake? Kuma ne amsa. Kai an ka sama ga kunne mutum ne kamar kowa, haka kake? Mu ƙara gaba don Allah, mu ƙara. Annabi Muhammad, al'adar Larabawa su ba sa riƙon jaririnsu, sai dai su ba da a yi musu reno. Al'adar Larabawa. Sai ga Halimatu Sadiya ta taho, ita talaka tilin, mijinta talaka tilin. Idan an zo za a ba da jariri, dibawa ake yi. In ka ga mai wanda zai huka ma jariri dan bulbul akwai alama kuɗi, sai a bashi. Amma an ga talaka na ce wanga in mun bashi can yi na da shi ba jaririn mu ba. Manzo Allah Annabi Muhammad, da aka zo su Halimatu Sadiya suka zo gida, ta ce ga yana dan yaron gane maraye na, uba ne yaron su bai da komi. Sai Halimatu ta dagi miji ta ce mai gaba, ni mu talaka shi talaka na ai gaba. Suka kewaye garin Madina tsaf, garin Makka tsaf, ba su samu wanda zai ba su jariri ba. Kowa ya samu jariri ne. Sai Halima ta ce kai, abin kumiya na dai a ga mun koma ba mu samu ba, mu sai dai haɓa talakan da haka nan mu ɗauko shi. Aka baka su da Annabi Muhammad. Shaka ta Halimatu Sadiya da an taho sai an yi jiranta. Amma da aka aza Annabi bisa ga wannan shakar, sabbaqatu mai ashafa ya ce sabbaqatul khaddali. Da aka aza Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga wannan jaka, ta ji tana ɗauke da Annabi, ta yi girgiji.
Tun daga goshinta har baya duk ƙasarsa sun kaɓace ta yi bulbulbul. Tahiya sai ta yi gudu, ta yi gudu, ta koma jiran mutane. Aka ce Halimatu wani ya sami wa gida ka ce mu dai ga mana mata kallon ikon Allah. Ran da manzo Allah aka zo da shi gidan su Halimatu Sadiya, talauci da ciya sun kabar wannan gida. Tumakinsu da awakinsu sun kafi kowane irin awakai. Wannan ne kake cewa mutum ne kamar ka? Wannan Yanzu dai ko mota ka zo ka shiga yan warwaro ka zamna dai aka ce da shiga ka ta ƙara gudu, ai ka ji daɗi.
Ko alama.
Balle shaki. In ƙara. Ka hasala in ƙara. Allah ya ƙara. Annabi Muhammad ya fara tasawa, kaka ne Abdulmuttalib ya ce da shi Sham. Saboda yana so ne, ba Abu Ɗalibi ba, ya gwada yana so ne. In ya zo ga rana, in ya zo wurin icce, shi Abdulmuttalib ya aje kaya ya zauna. To annabi saboda ladabi na girmama kaka ne sai ya koma gehe ya zauna. To inuwa ka baro kaka ne sai to inda annabi Muhammad. In baka yarda ba, Qur'ani ya ce lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba da baya yana da escort security, gaba da baya mala'iku a gaba da baya suna hukum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sama yana da umbrella, ba irin wanda aka saye ba. Umbrella annabi girgishe ne, duk inda annabi ya girgishe ka bi ne. To kai don Allah, ko dai umbrella aka gani sama gare ka babu kowa riƙe da ita, za a ce gaskiya ne ya kai ba ka gani umbrella na yawo bisa kai ne. To annabi shi girgishe ka yawo bisa kai ne. Kamar ka ne? Ku ba ni amsa. In ƙara gaba. Annabi Muhammad Bahira malami ne, boka rahib, malami Yahudawa ne, yana shiga cikin soma abu kate yana ibada. Sai ga wulgin an wuce da annabi da haske wuce haka. Sai ce kai fata ke ku tsaya, ku tsaya da Allah na gayyata ku ambite. Ya zo ya yanke bisa shi ya abinci ya abinci, sai ce kowa shi shigo gida ne. Sai Abdulmuttalib ya ce kai yaro dan zamana ka wanke mana kaya, ce ma annabi shi wanke musu kaya. Dacci za su kai ta shiga zare zare cikin gida. Yana tsaye malamin gana Yahudawa yana tsaye da takallu. Ya ce kowa ya shigo, an ka ce kowa ya shigo sai ɗan yaro. Ya ce kuma ne yanzu yadda shi. Ce kai yaro tambaya gare ni gare ka. Da Allah a doron duniya ga akwai uwarka? Ya ce ta mutu. Akwai babanka? Ya ce ya rasu. Ya ce yaro Allah dan ɗaga mini. Ya ce rabbul izzati dan ɗaga mini mayahinka in gani. Ko da annabi ya ɗaga da ya kiyaye, ko da ya ɗaga sai ga hatimi abin da an rubuce Allahu Muhammadu. Sai kada ka ce mai suwa. Da ya shigo wani abincin da ana tashin abinci. Sai ce jama'a kun ga abincin da kuka ci, wallahi na yi shi don girmama da ɗan yaron. Kun ga yaron nan mun karance shi a cikin Attaura, shine wanda Allah ya ce cikin Alqur'ani allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-lumiyya allazi yajidunahu maktuban indahu fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimuhum al-khaba'isa wa yadh'u anhum israhum wa lagalalu allati kanat. Yahuda ya ce wannan shine muka karanta ga Attaura, sifar ta gare shi tsaf abin da muka karanta wallahi duk yaron gada shi shine shugaban farko da na ƙarshe, shine al-Muhammadu Rasulullah. Yace yayi wannan abincin don girmama shi. Yahudawa suka yi abincin don girmamawa. Annabi Muhammad. Ba na amsa. Annabi Muhammad. Bayan an gama cin abinci.
To, alhamdulillahi ‘yan uwa, an ji da farko irin bayanan da shi Sheikh Alƙasim, malamin Wahabiya Salafiya Izala, ya fito ya rantse da Allah duk malaman ɗariƙa babu wani abu da suke koyarwa a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya ce babu wani martaba ko wani halayya ko wani daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake faɗi gaba ɗaya. Kawai suna zuwa suna nuna mutane martabobin shehunansu ne, kuma an ji inda ya rantse da Allah. Kuma yanzu gashi bayan an ji wannan, mun sawa muku maganganun wasu malaman manyan malaman ɗariƙa guda biyu, ɗaya Sheikh Mansur Kaduna ne, ɗaya kuma wani babban shehin malami ne, ba ma a Najeriya ba, daga ƙasar Nijar ne ma, don ma mu babbanta ƙasa don a ɗau difference ƙasa don a tabbatar da gaskiya. Don Allah an ji wa'annan malaman tun da suka fara bayani a wajen maulidi har an sun gama, an ji sun kawo wani falala ta wani shehin ɗariƙa Ko kuma tun da suka fara har suka gama magana suke a game da janabin Annabi sallallahu akan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Magana suke akan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan maulidin da suka halatta suka kuma aka gudanar. To kowa zai ji, duk wanda zai yi adalci zai ji cewa tun da malaman nan suka fara bayani har suka gama a cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama suke. Amma wannan malami saboda tsabagen ƙarya da rashin tsoron Allah ya fito har rantsewa yake da Allah da sunan wai shi shine Ahlus sunna, yana cewa kaf malaman ɗariƙa a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke shiryawa babu wani abu na cikin sha'anin Annabi da suke faɗi illa martabobin shehinansu. Jama'a, mu yi wa kanmu adalci, mu yi gaskiya. Dan Allah da Annabi, za a gina addini a haka? Kawai mutum a matsayin malami ya ɗauko shi ba zai yi da'awa ba sai ya fito ya yi wa wasu ƙarya ba don komai ba, wai sai dai da ƙarya zai gina addininsa, da haka yake so ya samu mutane. Dan Allah wannan ya dace? Haka fa Malam Triumph shi ma ya fito, mun sa a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin Mu TV, ya fito ya faɗa cewa a ƙasar Togo kaf 'yan izala, 'yan ɗariƙa ba su da wani tasiri, babu wani tasiri da suke da shi a 'yan ɗariƙa. 'Yan Wahabiya, Salafiya, Izala su suke da tasiri sakamakon wata jarrabawa da shugaban ƙasar Togo ya shirya, wanda kuma da aka yi jarrabawa ya je ɗauko manya-manyan malaman Saudiya suka yi alƙalanci, aka tabbatar da cewa 'yan ɗariƙa babu wani abu da suke koyarwa in banda kawai zikire-zikirensu na bid'a na banza. Saboda haka shugaban ƙasar ya gane yanzu ba wani maganar ɗariƙa, sai dai mutum ya fito ya sallah, ya ja carbinsa, ya koma gida. Da ya yi wannan magana sai ga shi asali a wannan tasha mun sa mun danna muku Sayyadi Usman ya fito ya yi program a matsayinsa na wanda ya shiga Togo, ya zauna a Togo. Ashe Malam Triumph ƙarya yake yi, wanda har muka kamo aka buga wani ɗan Togo waya, ya fito ya bayyana, ya tabbatar da cewa wallahi ƙarya yake. Shugaban 'yan ƙasar Togo ma hasali ma shi da 'yan malaman ɗariƙa yake mu'amalarsa. 'Yan izala gaba ɗaya ma ba su da yawa ma a Togo, 'yan Shi'a ma sun fi su yawa a Togo. Majoratin musulman ƙasar Togo 'yan ɗariƙa ne, amma Malam Triumph ya rufe ido ya yi wannan maganganu wai don a ɓata 'yan ɗariƙa. Yanzu ga wannan Sheikh Alƙasim ɗin shi ma ya fito ya ƙire kwatankwacin irin wannan. Dan Allah yanzu wannan sai a ce su ne a wannan shine a wannan shine za a ce sunna, haka Annabi ya koyar da sunna. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, muna so mu ji bayananku a comment. Dan Allah mutumin nan akan gaskiya yake ko akan ɓata yake? Ya zo da gaskiya ko kuma ƙarya ya yi wa 'yan ɗariƙa? Ka kau a ƙau da ɓangaranci, a kau da izalanci, a kau da ɗariƙanci. Da Allah muna so jama'a a fito a faɗi gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.